Dan Allah ina son ka bashi kuɗin nan, ka ce wani fans ɗinsa ne yana mungun burge shi. Shi ne ya masa wannan alherin kuma baya so ya san ko shi waye. Sannan kuma kai baka san shi ba kuma baka ma san a ina yake ba. Dan Allah ka riƙe min alƙawari.
Karki damu. Insha Allah wannan amanar dai kan ba za a samu matsala da ita ba.
Na gode. Wannan 10,000 ne, naka ne. Ka saka kati. Sai mun yi magana.
Kai. Ki ce yau za a ragashe kenan. Kai. Guy, how far now? Where are you? Ah no, jira ni kawai, jira na wannan gurin, gani nan zuwa. Ta faɗo ne fa. Jira ni kawai, gani nan zuwa. Okay.
Ta ce tura mini kati in yi shop, na haɗa gaba da yamma na tura wanke wanke. Wai ba ta zama a hostel. Sai ta ce min mu haɗu a okay. Ta ce min tana da followers, da na duba Instagram sai na gansu wanke wanke. Hello baby, zo ka kai ni shopping, banda sisi kawai sai na amsa okay. Bari in kira aboki na MJ, hello aboki na, zo ka bani wanke wanke. Okay, zo ka karɓi wanke.
To amma dai yanzu kin gane da abin da muka yi ko?
Eh, na fahimta sosai.
Yanzu abin da zai faru shine Maza.
Kwankwa. Eh.
Kai kuma ka ji sai kira na kake yi. Wai ina kuma tare da kai muka fito daga aji.
Kai da Allah ba wannan ba da Allah. Ina maganar da muka yi da kai kan maganar rashin kuɗi ya hana aje a buga waƙar nan. Ba ka ce baka da kuɗi ba?
To ni ban da kuɗi, kai kuɗin ne da kai?
Wannan duka naka ne.
Ban gane duka nawa ba. To ina ka samu wannan?
Kai, bari in gaya maka wani magana, wani mutumi ne kawai wanda shi rayuwarsa yake son taimakawa a ciki. Allah. Allah wallahi nake gaya ma, shine ya bani wannan ya ce.
Allah.
Allah.
Wai daga kake wannan magana?
Ina gaya ma baba, yanzu fa kawai abu ɗaya rage. Gobe ne kawai ka shirya mu je studio.
A'a, To dai haka ne, ai ya kamata da kai ne ne mu ci godiya.
a je a saki. Ya tafi ai.
To ba nan wayan shi mana, ai ya kamata kai a kira shi.
Wallahi ko nan ban sa ban karɓa ba. Kana ji, kar ka damu, dama shi wannan mutumin kawai damuwansa idan Allah ne, ba ma wai yana neman wani abu ba ne a gurin ka ko kuma yayi dan wani abu, kawai shi haka kawai yana son taimakawa a
Allah to shi kenan, yanzu kai bari in ya gama da
A no, kar ka damu, kar ka damu, ni ina da shi, ni mai kara ma ne.
Na sani.
Ka sani ba wai saboda halin da ake ciki.
Na sani.
Duk da hakan ni ma dan manna wanda yake.
Allah mutumi na. Kai ce kawai za a shiga gurin nan.
Wallahi nake gama. Wala wala.
Mu je ba zama.
To na ji ba ce da kai ba na ji ko ba haka ba. Amma ni maganar da nake, muhimmin magana da nake so ki fito min da shi a fili. Ya aka yi?
Alhaji, bayan na dawo daga gida, maman Salim sai take gaya min cewa Salim ya ga Maryam yana so zai aura. Da na ji wannan magana, na ce to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na neme ka mu tattauna cikin kwanciyar hankali.
Ikon Allah.
Kuma kaga su suka ga juna suka ce suna son juna za su yi aure.
La la la. To alhamdulillah. Tun da har shi ne da ita suka haɗa kansu suka ga ya kamata a yi wannan abun, to komai ya yi daidai. Komai ya yi daidai, bari in ga maka. Wallahi ba wani abu ne ya sa nake maka magana ba. Saboda ba don komai ba, saboda shi ne ya ganta ya kira ta ya yi mata maganan soyayya ta ansa masa. Haka ko? Ta yi magana zuwa kwana gidan sarki. An gama. An gama, ba wani abu da kuma da nake buƙata kuma. Saboda haka nan, ni yanzu abin da zan gaya maka ma yanzu a kai shine, saboda a ce yau ita ce ta je, shi ne ya je ya same ta har suka yi magana har ta ce ta yarda.
Kuma sai na ga kaga tun da su da kansu ne suka ga juna su
Haka haka.
A'a, ikon Allah. Haka ne, wannan magana ya yi daidai. Ka gane da ya ganta shi ya je yana magana ya ce yana son ta, har ta ce tana son shi, magana ya ƙare, ba ruwanmu ba mu muka haɗa su ba, su suka haɗa kansu, kuma aure mai kyau da ma shi muke so. Tun da haka ne yayi.
Kaga yawwa, kaga wannan ya zama na tona mai na, kamar yadda Hausawa suke cewa wai tankaɗan dakan ɗaka shi kan ɗaka.
Haka, haka, haka. Eh, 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 wallahi. Tun suka magana ƙare ba ya gama.
Shikenan, shikenan, kaya ya tsinke gindin kaba. Yawwa, na ce to bari in zo in same ka mu tattauna, sa'an nan mu san yadda za mu bullo da yanayin abu.
To wannan yadda ka kawo wannan magana, fi sabilillahi ka zo mana da magana cikakkiyar zance.
Yawwa,
Babu kuma wata zance wanda ke kaucewa a hanya. Gaskiyar magana ba abin da za a zai ce Ubangiji Allah kadarta dai a yi lafiya.
A kuma gama lafiya. To Alhaji, na gode ƙwarai da wannan zumunci, Allah ya saka da alheri.
Ƙwarai kuwa, wannan ai magana ai an yi an gama.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Wallahi wannan an yi an gama, dama tan akwai abin da ake muke dubawa a hanya shine kar ka zo ka haɗa yaro da yarinya wanda ba a san me yake tsakaninsu ba, ba a san me yake cikin magana ba, abu ya zama a zo a ji kunya.
Na.
Tun da yaro da yarinya su ga kansu ga yayi suka haɗa kansu.
Shikenan, shikenan. Allah ya saka da alheri. Wannan abun sanda ne mafarkin alherinsa. Sanda ne mafarkin alherinsa. Kaji.
Ai wannan ai abu ne mai kyau.
Yawwa.
To, daga nan kuma ya aka ƙare?
Na kasa idawa masu bacci da ido ɗaya. Ka bar kallon su ma. Ka bar kallon su. Ban ji me ka ce ba. Amma ai kana jin me nake faɗa ko?
Mama na? Waya kike ta yi tun ɗazu?
Mummy, zan kira ka. Na gama ai Mummy.
Wani abin alkhairi ne yake shirin faruwa a gidan nan. Na ce bari in zo miki da albishir. Magana. Bakin gawa na ɗazu ya zo ba? To maganan aurenki da Salim ne ya kawo shi.
Aure na? Umma, ko kuma me kuka ce musu?
Me za mu ce mishi? In mama na? Ba abin da muka ce musu, mun amince, yana kuma murna shi mahaifinki da wannan. Saboda haka ni babu abin da zan iya cewa a kai, ke kin sani.
Ni wallahi Umma ba na san shi. Ni ban taɓa kallo ma yayi Salim a matsayin miji saurayi ba ko wani kallon soyayya, ni ba na san shi. Ni Umma akwai wanda nake so, don Allah ki kira su ki ce musu ni ba na san shi ni.
Yanzu ke kin san kina da wanda kike so baki gaya mana ba? Ai da tuntuni ma ba a yadda an amince musu ba. Da alƙawarin da yanzu aka ɗauka da ba za a yi ba. Da an rushe shi tuntuni, ke kin sani. Me yasa baki gaya min ba? Yanzu kan ai ya riga ya ƙure. Ke kin san halin mahaifinki sarai. Daga ni har ke ba za mu sha ta daɗi a hannunsa ba. In na je mishi da wani magana daban. Dama can kin san akwai wanda kike so shi ne baki gaya mana tuntuni ba?
Umma ai ina shirin gaya muku kenan. Gashi.
Kin dai san halin mahaifinki dai. Amma dai bari in bar ki ki tunani ki ƙara dubawa.
Umma don Allah.
Ni me zan ce miki?
Wallahi ba zan aure shi ba. Ni me zan yi da shi?
To ina jin ka, sai mai ya faru?
Yawwa,
A'a, har za ka fita?
Zan fita.
To masha
Na fita. Ah, ke ka ina wannan yare?
Wallahi Maryam ma ni ban ji motsin ta ba tun da na fito. Ina ga fa bata ma fito ta yi shirin makaranta ba.
Ba ta shi makaranta ba kan nan wannan maganan batun yaron batun auren nan?
Alhaji, mun riga mun yi magana da Maryam. Ta ce min akasari ma akwai wanda take so. Ita na tambaye ta nace to tunda ba kya son wannan, wa kike so? Ta ce min ta eh ƙwarai, ta min bayanin komai jiya.
Sai ta gaya. Ni ba ta yi min maganan ba.
To dama na fito ne akan dama in da dama in gaya maka.
To shikenan. Ke ta gaya wa. Mama na.
Na'am Daddy.
Na zo in maki magana ne wanda zan tambaye ki magana da yake dacewa wanda za a yi. Wato abin da ya kawo ni wurinki. So nake in zama mai magana wanda ke ba wani hayaniya a cikin magana ne, kwantaccen hankali. Na ce ya ake da maganan batun son wannan yaron da aka yi miki maganar shi?
Dad, wallahi ni ba na son shi, akwai wanda nake so.
Ba kya san shi. Ina maki magana ina tambaye kina ga mini ba kya san shi. Ina tambaye ki kina ga mini ba kya san shi. Ah, lallai kuwa ba kya san shi. Eh? Ah, ke babata. Da na gani ina kiran ki babata. Muna zaune ke lafiya. Na biyo ki ne lallaɓe ki mu gama magana na lafiya da ki. Komai da komai ya tafi. Amma yanzu kin ɗaga mana hankali kin ce ba kya san shi. To ba wannan kuka na fiyace ba. Wallahi bari in ga miki magana. Ko da kukan jini zaki, wallahi sai kin aure shi. Shi zai aure ki. In ɗaga wannan magana ba zai yiwu ba. A ɗaga wannan zancen ba zai yiwu ba. Kin ga na ga miki gaskiya? Kin ga na ga miki gaskiya? Ke, ke, ke! Eh, duk wanda ya cito da ni, kowa cito da ni, wanda ya cito da ni ya sha.
Ba Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi. Me kuma ya faru kuma yanzu da ka shiga?
Kyale da ita ta saya na sayar mata, ta tare abin da ke nema a faɗa ko to ta tare faɗa bari ga miki.
Rigima kuma Alhaji?
Je da banza dai ina mata magana ta ga mun magana banza da yanzu.
Ka ba
Yanzu abin take faɗa muke nan.
Alhaji, ina gaya maka kullum addu'a shine maganin wannan abin.
Haka ne.
Ba faɗan nan ba zai kai labari ba.
Faɗa ba zai kai labari. Ke da baki ki ce faɗa ba zai kai labari ba? Wallahi faɗa ne bai kai labari. Faɗa ko shine bai kai labari. Wallahi ba ni ba za ta auri wanda ce ta za ta aura ba. Buka mata yaro na kirki dan arziki ta ce ba za ta aure shi ba, sai ta je ta auri wannan takin yaro.
Allah ya baka haƙuri Alhaji. Allah ya baka.
Dan tafi waje sai na dawo.
Allah ya tsare. Ka je ka kwantar da hankalinka dan Allah. Maryam.
Oh yeah, vibe, let's vibe. Come on, people get down, let's vibe. Oh yeah, vibe, let's vibe.
Yanzu yayi auren za su yi mata?
Wallahi haka ta gaya mu. Ta ce mun aure suke so su yi mata.
To yanzu menene abin yi?
Well, wallahi ni kaina ma ya kulle, ban san menene abin yi ba.
To ko in je gidansu in duba ta ne?
No, bai kamata a ce kin je gidansu ba saboda irin wayannan abubuwan da suke faruwa a yanzu. Kuma na ji tana ta kuka. Abin ya ban tsoro sosai. Da kamar a ce mun san abin da yake faruwa, ba mu san ko da wani matsala ba. Hello? Me ya faru ne ina ta kiran wayanki kuma baki ɗauka ba? Ina cikin makaranta, kin shigo ne? Dakata, dakata, dakata. Da Allah ki daina ɗaga hankalinki, ba na so kina tada hankalinki akan irin wannan abubuwan da suke faruwa, kin gane? Ya kamata a ce kin kwantar da hankalinki, kin samu nutsuwa. Ayya, kin sha magani? To shikenan. Allah ya baki lafiya. Ni ma yanzu ina so zan tafi studio, akwai aikin da ya kamata in ɗaura. Za mu yi magana. To Allah ya ƙara sauƙi. Kin ji wai kanta ne yake ciwo.
Ayya, Allah ya sauke. In na tashi zan je har gida in duba ta.
Well, ni yanzu kin ga studio zan tafi. Akwai aikin da ya kamata in ɗaura, so in kin gama kawai ki tafi gida. Za mu haɗu a gida. Za mu yi magana.
Oh yeah, vibe, let's vibe. Come on, people get down, let's vibe. Oh yeah, vibe, let's vibe.
Jijjiga, muna rawa muna jijjiga, ayayaya jijjiga, kai yarinya ta iya jijjiga, ayayaya jijjiga, hey, muna rawa muna jijjiga, ayayaya jijjiga, kai yarinya ta iya jijjiga, ayayaya jijjiga, zo ki jijjiga, ba gafiya ba ina tuno kaman diga, shayin ya ji madara kuma akwai shuga, wasan ya fi ƙarfin makira ta laliga, ha, your body on fire, rawan anogo taya, mai zamani ina mai laya, suna juyawa kaman wani taya.
Kai.
Wa kaman wani taya.
Kai.
Aka
Gaskiya waƙan nan ta yi kyau.
Allah.
Wannan waƙan bayan da ba za ka shiga da ita ba.
Allah mutumina.
International ne.
Yi min playing ɗinta yanzu, yi min playing ɗinta yanzu.
Yawa yawa yawa. Larabe.
Adam Zango ne.
Ba sauƙi yayi.
Lamba ɗaya.
Prince Production.
Ci gaba. Jijjiga. Muna rawa muna jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga. Yarinya ta iya jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga. Muna rawa muna jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga. Yarinya ta iya jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, zo ki jijjiga, ba gafiya ba ina tono kaman diga. Shayin ya ji madara kuma akwai shuga, wasan ya fi ƙarfin mashira ta laliga. Your body on fire, rawan anogo taya, mai zamani ina mai laya, suna juyawa kaman wani taya. Your body on fire, rawan anogo taya, mai zamani ina mai laya, suna juyawa kaman wani taya. Jijjiga, muna rawa muna jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, yarinya ta iya jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, muna rawa muna jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, yarinya ta iya jijjiga.
Ayayaya.
In babu mu kawai a hura tashi. Muna ta basu cash. My guy, mu fa ba mu fashi. Too much money in the bank, ba abin mu bashi. Eji, ai na iya naushi. Blow ɗina da zafi zafi har ya fi gaushi. Jijjiga, sai mu zuba miki naira tattara. Muka waƙa muka rera. Zakara, to ai dole mu yi cara, mun yi zarra mun basu a baya su ko su makara. Dance like I do, do as I do. Focus, baby dance oh na na na. Like I this, like I that. Baby, I go give you banana. Jijjiga, wannan rawa ne na masu jijjiga. Pa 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 kamar bindiga, sweet sugar. Ba wani jaga jaga, mu ne muke cinye city har da ƙauyuka.
Your body on fire, rawan anogo taya, mai zamani ina mai laya, suna juyawa kaman wani taya. Your body on fire, rawan anogo taya, mai zamani ina mai laya, suna juyawa kaman wani taya.
Jijjiga, muna rawa muna jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, yarinya ta iya jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, muna rawa muna jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, yarinya ta iya jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, muna rawa muna jijjiga.
Ayayaya.
Jijjiga, yarinya ta iya jijjiga.
Ayayaya. Your body on fire, fire, fire. Your body on fire, fire, fire. Your body on fire, fire.
It's Prince on the mix. Yafi ƙarfin mashkira ta La Liga. Your body on fire. Rawan anogo taya. Mai zamani ina mai laya. Suna juyawa kaman wani taya. Your body on fire.
Akwai wani shawarin da nake so na baka. Ya kamata a ce ka yi wani waƙa na faɗakarwa. Kaga halin da muke ciki. Maganan Boko Haram, kidnappers da kuma fyaɗe da ake fama da shi. Ga abubuwa da yawa na jawo hankali.
Gaskiya ne, ko ni ina da irin wannan tunanin so, amma the problem is that ka san abubuwan sai a hankali. Nan ma wani lokaci da muke karewa a ɗan zo a yi recording, in ba kai ɗin ba ma ba wanda zai zauna mu ɗan yi irin wannan aiki, ka sani.
Haka ne. To ni na ma alƙawari, in kai waƙan zan ɗauki nauyin bidiyon komai da komai.
Allah mutumi na.
Insha Allah.
Kai, gaskiya na gode.
Insha Allah. Ai kai namu ne.
Insha Allah ne kuma zan yi ƙoƙari fara yin su nan ba da jimawa ba.
Gaskiya ya kamata.
Insha Allah.
Ba sake jin waƙan.
In babu mu kawai a hura tashi. Muna ta basu cash. My guy, mu fa ba mu fashi. Too much money in the bank, ba abin mu bashi. AG, ai na iya naushi. Blow ɗina da zafi zafi har ya fi gaushi. Jijjiga sai mu zuba miki ne.